Duk wasu matsaloli da suke damuwar wannan jiha tamu, tun daga harkar da ya shafi shugabanci na siyasa, shugabanci na al'ada da sauran abubuwa na harkar kasuwanni. Mun shiga mun fita domin ganin yadda za mu nuna ma al'umma sauƙi a cikin kowane irin al'amari da kowane irin bagire. A bisa haka ne muka nemi haɗin kan
Parent nashi da kowa nashi dai kam daga 'Yan Doto suke. 'Yan Doto, kamar yadda kuka sani, 'Yan Doton Daji, wadda take yanzu ita ma an mata emirate, tana da sunan birnin 'Yan Doto. Sannan kamar yadda kuka sani, Malam Sambo ya yi partaking tare da Shehu Usman bin Fodiyo a wajen jihadi. Jihadin da aka yi, zaman da Shehu Usman bin Fodiyo ya yi a Ɗagen, da Malam Sambo aka yi. So quite okay, Allah ya taimaka, shi Malam Muhammadu Sambo dattijo ne don ya girmi Muhammadu Bello, Muhammadu wai Shehu Usman bin Fodiyo ga shekaru. Ɗaya kenan. Sannan na biyu, saboda biyayya da almajiranci, idan aka ce ga shugaba, idan ga malamai waɗanda sun kasan Allah, za su zama masu biyayya zuwa ga wannan shugaba. Kamar yadda kuka sani, Shehu Usman bin Fodiyo shine pioneer na jihadi, wanda yake jihadin Shehu Usman bin Fodiyo bai tsaya nan ba, har ya tahi to the West African. West African din ma kuma Biladi of Sudan, ya yi reaching up to the West African Biladi of Sudan. Sannan Shehu Malam Muhammadu Sambo yana ɗaya daga cikin, shine wanda ya naɗa sarkin musulmi na farko, shine Muhammadu Bello, a gidan shi da ke Gidaɗawa a Sokoto. Shi ya naɗa Muhammadu Bello a matsayin sarkin musulmi na farko. Sannan Malam Muhammadu Sambo ya rubuta littattafai da dama. Sannan cikin littattafan da ya rubuta akwai littafin da ke magana akan kasuwanci on economics basis. Kasuwanci menene, duk kowane transaction, mu'amala ko wace iri ce, mugaraba, mugarasa, mugaba, duk ga su ya rubutu littafi kansu. So alhamdulillahi, har yanzu a zuri'at Muhammadu Sambo ɗan Ashafa su ne ke sarauta a nan Gusau. Sannan kuma bisa ga ci sarkin Katsinan Gusau, Alhaji Ibrahim Bello, Dr. Alhaji Ibrahim Bello OFR, wanda yake shine sarki na tara a cikin sarautar gidan zuri'ar Sambo ɗan Ashafa. Kamar yadda kuka sani, Sambo ɗan Ashafa ya haifi ɗaya da dama cikin ɗiya har zuwa ga jikoki. To Allah ya sa mai martaba yana cikin jikokin shi waɗanda suke aka ce ma direct descendant, insha Allah. Sannan kamar yadda kuka sani, mai martaba yau shekarar shi 8 a bisa wannan karaga. Sannan tun da ya zo yana kira na cewa kowace gwamnati, kowace al'umma suka zo, yana cewa a bi ɗan ma matasa abun yi. Ko yaushe yana cewa a bi ɗan ma matasa abun yi. Ko da ya tashi shi kuma ma'aikacin lafiya ne wanda yake yana da digiri na farko, digiri na biyu, sannan digirin shi na biyu na masters da ya yi, wanda ya yi shi a ƙasar Turai. Ya yi zama a Bolton, ya yi zama a Manchester, a London, UK. Saboda haka, kamar da kuka sani, sannan kuma ya yi kwamishina na, ya yi permanent secretary, daga permanent secretary sannan ya yi kwamishina, da kwamishina sai political appointment da ya ɗauka nan da can. To insha Allah su ne na director general su duk ya yi. Sannan kuma ya yi sole administrator of the created wadda aka yi lokacin ƙananan hukumomin nan, lokacin da aka yi lokacin Yariman Bakura, Ahmed Sani Yarima. Saboda haka har yanzu kawowa yanzu, bisa ga ayyukan da ya yi na alhairi, shine shi kuma Allah mai sakayya da gadon mahaifin shi, gadon mahaifin shi, insha Allahu shine kakan shi kuma Sambo ɗan Ashafa. Sannan kamar yadda kuka sani, Ibrahim Bello ya tashi tun daga tsatso ne cikin sarauta yake. Wanda ya haifi mai martaba Sarkin Katsinan Gusau ya yi sarauta, sannan wanda ya haihi wancan shi ma ya sarauta, wanda ya haihi wancan shi ma ya yi sarauta, wanda ya haihi wancan har zuwa ga Sambo ɗan Ashafa. Duka can ɗin shi na zuri'a shi, descendant nashi duk na sarauta ne. Da wannan ne a taƙaice muke baku bayani akan Gusau. Ya mai martaba, kamar yadda na ɗan takaita, sannan kuma za mu yi ƙoƙari za mu ba wannan concern, Zamfara Concern Forum, za mu ba ku littafin Gusau, insha mai tarihin Gusau, wanda yake ya yi inclusion na tarihin duk wanda ya riƙe Gusau.
Insha Allahu za mu sanar da ku kuma za mu ba ku shi ba tare da ɓata lokaci ba. Ya mai martaba, kamar yadda ka ba mu dama, ya kamata ga yanzu ka shiga. Saboda haka, ya mai martaba, ka ba ɗiyanka da jikokinka dama wannan sauraron wannan ƙungiya, sannan da baƙin da a ciki kana gana akwai mutanen Maradun, akwai ɗiyanka na Maradun. Saboda haka, ya mai martaba, kamar yadda nake kira, wannan damar ka ce wadda za ka gabatar da naka tsokaci kamar yadda ka saba sama kowace ƙungiya ta zo ka sa mata albarka. Su kuma wannan ƙungiyar, kaga dai ƙungiya ce wadda ina bin ta sau da ƙafa. Ban san wanda ya adding ɗina ba, amma ina bin ta sau da ƙafa. Sai ya zamanto idan ana magana siyasa, aka yi ƙoƙari a kauda magana siyasa don kada ɓatanci ya shiga. Don ina ganin akwai wanda ya yi har wani ya yi magana, ita ma wata ta yi, ita ma wata ta yi tsokaci cewa ya kamata a jaye. Ina bin su sau da ƙafa. Inda na ga sun yi ba daidai ba, nakan ce ma wani ya yi magana, ya yi ra'ata, amma ni ba zan yi magana ba a cikin forum, a cikin wannan forum ɗin. Ya mai martaba, ga 'yanka nan gabanka. Allah shi taimaka.
Da hangen nesa da wannan ƙungiya taku ta yi. Dama Bature ya ce wai, "What is worth doing is worth doing well." To don haka wannan abu da kuka yi abu ne mai kyau. Kuma bayanan da kuka bamu na cewa na daidai ku ne ƙungiyar ku sunanta Concerned Student a Citizens, wato waɗanda adda damuwa game da abubuwan da za ko suke tafiya ko za su iya tasowa a cikin jihar su da sauran wurare. Alhamdulillahi, tunaninku is very holistic. Na ji abubuwan da kuka ce. To kira na gare ku shine kamar yadda addini ya ce, "Wa atasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu." Ku haɗa kawunan ku, kada ku rarrabu. Da kun zo kuna aikin alkhairi, the next person da zai shiga cikin ku shine shaiɗan. Ya yi ƙoƙari ya tarwatsa don kada a samu nasara. Allah kawo mana da shaiɗan.
Amin, mataimakin addini.
Sannan tunanin da kun yi na abubuwa daban-daban suna da tasiri. Ina son za ku bi su holistically, domin matsalolin da suke damun jihar nan ba ƙanana ba ne. Yanzu babban matsala ita ce rashin kwanciyar hankali ga jama'a, tun ma dai ba na ƙauye ba. Ko ɗazu wanda ya tashe ni daga ƙauye ya bugo, ya ce suna nan dai cikin damuwa, duk da yake Allah ya sa an sako ƙanin mahaifin shi bayan sun ci basussuka sun haɗa kuɗi sun kai. Na ce to ai wannan mai dama ne, tunda dai Allah ya sa an sako shi. To yana da kyau ku yi tunani, tunda akwai 'ya'yanmu waɗanda suke lauyoyi ne masu iya ba da shawara, to a haɗa kai a samo hanyoyin da za a bi. Kuma ina son in yi kira gare ku, ku jawo har da mutanen da suke na karkara. Akwai waɗanda suka yi boko can, kuma in malamai ne kuka sa suna iya yin wa'azi. Saboda haka tahiya wadda aka neman nasara, kowa jawowa ake. Sai a tsaya a tantance, a hitar da gurori ko? Sannan abu na biyu da nake so in ƙara kira gare ku, samar ma matasa aiki. Mai waƙa yana cewa duk randa ba ka da shi, mai baka baya da shi, da kai da ɓarawo shawarar ku guda. Yanzu yara da yawa da suke lalacewa rashin aikin yi ne. Yanzu akwai wani yaro an yi shekara wajen 5 yana da first degree ɗin shi, har yana so ya masters, amma ba aiki. Mun tura shi immigration, an tura custom, an tura, an san komai sai Allah ya yi. Amma ba zaune za ka yi ba, tashi za ka yi sai Allah ya taimake ka. To ina kira gare ku da ku ƙara dibawa, ku gani ya za a yi, ina mafita. Yanzu wasu na son yin aure, ba su iyawa don ba su da hali. Akwai tashin hankali irin ɗiya mace ta girma ta zama baliga, a ce ana son ta aure, tunda ba ita za ta yi ta zuwa ta ce Ku zo ku aure ni ba. To saboda haka ya kamata duk wa'annan abubuwa, har malamai da limamai, ku ziyarce su, a ce a taimaka da addu'o'i. Kuma can gaba in Allah ya ƙara ƙarfafa ku, sai ku ma ce cikin ƙungiyar taku, tunda magana concern kuke yi. To you are concerned about ‘ya'yanmu mata, ko waɗanda an ka sako, ko waɗanda sun isa auren ba mazajen, sai a ga ya za a yi musu. Sannan a yi ƙoƙari a wayar da kan matasa game da shaye-shaye. In kai Allah ya kare ka, to ka dibi wani. Sannan muna da marayu birjit, waɗanda ma adda uwayen ba su samu abin da suka ci ba. Abin da yasa nake kawo muku wannan, don kun kira ƙungiyar ku Concerned Citizen. To wanda ya damu da abu shi kake gawa. Tunda ba lecture nake ba, ina ganin sai in tsaya a nan. Allah shi ƙarfafa ku, Allah shi haɗa kan wannan ƙungiya,
Amin, mai horo abi Allah.
Allah shi ba ku ikon riƙewa.
Amin, sahibul karamati.
Akwai masu kuɗi cikinku, da mazan da matan, wasu ba san ma yadda za su yi da kuɗi ba ko? To don haka sai su yi kai da su a taimaka, tun da magana concern ce, na a samu ciyar da wasu. Ka ji ko? Allah ya sa albarka, Allah shi ƙarfafa ku, Allah ya tsare, Allah ya kare, Allah ya ba da sa'a. Assalamu alaikum.
Masarauta ce wadda duk lokacin da ka rugo da gudu da kokenka ko da neman gudunmuwa, wannan masarauta tana tallafawa, tana agazawa, tana sauraren kukanka, kuma ta ɗauke shi ta kai shi duk inda ya kamata wajen share, ta tabbatar da an share maka shi. Allah ya ƙara ma wannan masarauta ɗaukaka.
Amin.
Allah ya ƙara ma babanmu lafiya.
Amin.
Allah ya ƙara masa kaifin basira.
Amin.
Allah ya masa jagora akan jagoranci.
Amin.
Allah ya albarkaci zuriyarsa.
Amin.
Allah ya albarkaci wannan masarauta ta mu.
Amin.
Muna godiya babanmu bisa ga wannan shawarwari da ka ba mu.
Gaishe ka, barista.
Kuma insha Allahu duka shawarwarin da ka ba mu daga farko har zuwa ƙarshen sa za mu tabbatar da cewa mun ɗabbaka su, because ɗabbaka su shine zai ba mu nasara, shi ne tabbatar mana cikakken nasara ga wannan tafiya. Allah ya ƙara wannan masarauta lafiya.
Amin, barista.
Ya ɗaukaka jihar mu gabaki ɗaya.
Gaishe ka, barista.
Allah ya kawo mu da ƙarshen matsalar tsaron da muke fuskanta.
Amin, barista.
Assalamu alaikum.